Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Surar da za mu karanta ita ce Suratun Nasri. Amma kafin mu bayyana tafsirinta, akwai wani bayani wanda ya kamata mu bi. Wato yaƙin Badar shi ne yaƙi na farko wanda Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya yi a rayuwarsa. Kuma wannan yaƙin yaƙi ne wanda ya samu daraja, ya fi duk wani yaƙi daga cikin yaƙe-yaƙe wanda manzon Allah ya yi a rayuwarsa, ko kuma wani yaƙi wanda aka yi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Abin da ya sa yaƙin Badar ya samu wannan kyakkyawan shaida, ya samu wannan kyakkyawan matsayi, saboda ya tara sharuɗan da ake buƙata musulmi su cika kafin su samu nasarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin akwai sharuɗa waɗanda dole ne sai musulmai sun cika kafin nan Allah yake ba su taimakonsa. Ba wai haka kawai don kuna musulmi, idan faɗa ya tashi tsakaninku da waɗanda ba musulmi ba shikenan sai Allah ya ba ku nasara. Akwai sharuɗa. Akwai sharuɗa waɗanda tilas sai musulmai sun cika kafin nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba su nasara akan maƙiyansu. To babu wani yaƙi wanda ya samu cikan sharuɗan nan da ake nema 100% in ban da yaƙin Badar. Yaƙin Badar yaƙi ne wanda ya haɗa musulman ƙwarai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma karkaf sojojin musulmai da suka halarci wannan yaƙin babu munafiki. Babu munafiki kuma babu fasiki. Duk waɗanda suka yaƙi, wato waɗanda ba musulmai ba a filin yaƙin Badar, daga sashin musulmai mutanen kirki ne. Saboda matsayin wannan yaƙin, Allah Maɗaukaki ya yi bayaninsa a cikin littafin Attaura. Ka san kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bayyana shi cikin littafin Attaura. A shekara ta kaza zan turo annabin ƙarshe mai suna kaza, za a haife shi a gari kaza, ga siffofinsa kuma ga yawan sahabbansa, sannan ga yaƙin farko wanda zai yi, sunansa yaƙin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bayyana siffofinsa a cikin littafin Attaura kafin ma zuwansa, domin haka ahalul kitabi sun sani, illa kawai suna ɓoye wa mabiyansu, ba sa bayyana gaskiya. Amma tuni Allah ya yi bayani game da zuwan annabinsa Muhammad, annabin ƙarshe, da kuma sojojin da za su yi yaƙin Badar. Saboda darajan wannan yaƙi, Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya bayyana labarinsa kafin zuwan Annabi Muhammad. Yaƙin ya tara sharuɗa masu yawa, duk sharuɗan da ake buƙata musulmai su cika kuma duk sun cika. Domin abin da ake buƙata shine cikakken tsoron Allah da kuma cikakkiyar biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan aka samu sojojin musulmi ba sa tsoron Allah, to abu ne mawuyaci a tashi faɗa da su su ci nasara akan maƙiyansu. Abu ne mawuyaci a samu sojojin musulmai ba sa biyayya ga manzon Allah, sannan faɗa ya tashi musulmai su ci galaba akan maƙiyansu. Matuƙar musulmai suna son su ci nasara, to dole ne sai sun bi karantarwar manzon Allah, sun yi biyayya ga manzon Allah, sannan kuma dole sai sun kasance masu tsoron Allah. To komai ƙanƙantansu, komai rashin ƙarfin makaminsu, Allah Maɗaukakin sarki zai ba su nasara akan maƙiyansu. A suratu Ala Imran, Allah ya ba mu labari, kun ga dai yaƙin Badar da aka yi, Musulmai karkab mutum 313 ne. Mutum 313. Ka duba Uyunul Afar, wani littafi na Ibn Sayyidin Nasi, ko kuma ka duba Kitabul Bukhari, Kitabul Magazi, Sahihul Bukhari, Kitabul Magazi, babi na 13, inda ya ƙirga sunayen sahabban Annabi waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Riwaya da take mafi inganci ita ce wadda take cewa yawan musulmai da suka je yaƙin Badar mutum 313, amma fa arna sun kusa 1000. Amma cikin ikon Allah sai suka ci nasara. Shine Allah yake tuna mana abin ba yawan sojoji ba ne, kuma ba yawan ƙarfin makami ba ne. Me ake nema? Sharuɗa guda biyu ɗin nan, cikakkiyar biyayya ga manzon Allah da kuma tsoron Allah. Idan sojoji suka haɗa sifofi biyu ɗin nan, to za su ci nasara. Allah ya ce walaqad nasarakumullahu bi Badr.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah ya ce walaqad nasarakumullahu bi Badarin, haƙiƙa fa Allah ya ba ku nasara a yaƙin Badar, ya ku musulmai. Allahu akbar. Wa antum azilla, kuna mafiya kaskanci, mafiya kankancan adadi, ba ku da yawa, makaminku ba shi da ƙarfi, wato makamanku kuma ba waɗanda suka kai na kafirai ba, makaman naku ba su kai na kafirai inganci ba, amma duk da haka Allah Maɗaukaki ya ba ku nasara a yaƙin Badar. To don haka sai ku gane abin da ke sa a samu nasara shine tsoron Allah. Fattaqullaha, sai ku ci gaba da tsoron Allah ɗin nan, la'allakum tashkuruna, akwai fatan za ku yi godiya kyautan da Allah Maɗaukaki zai ba ku. Kun ga wannan shi ake buƙata a sojojin musulmai, tsoron Allah da biyayya ga shugaba da kuma biyayya ga manzon Allah. Kada Allah ke cewa istaqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Domin kuwa kafin a fara yaƙin, Annabi sai da ya gaya masahabbai lokacin da suka hangi adadin kafirai ga sunan da yawa, arna sun taho, baka ganin iyakarsu, mutum 1000, ga matansu an taho da tulunan giya, ana rawa ana cashewa. Annabi da ya dubi sahabbai saboda kada su karaya sai ya ce musu, Allah ya ce iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum, ashe wannan alkawari bai isar muku ba, wannan bushara daga Allah bata ishe ku ba, an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzalin. Allah zai taimaka muku da mala'iku 3000 waɗanda za su riƙa saukowa saboda taimakon ku. Wannan alkawari na Allah bai ishe ku ba, saboda ƙarfin imani mutum 313 nan duk sai suka samu natsuwa. Babu mutumin da ke shakkan tinkaran mutum 1000 ɗin nan. Shi ne Allah ya ce bala, wannan alkawari haka yake, in tasbiru.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000، هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah ya ce bala, haka ne, in tasbiru, in dai kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah. To abin da ake nema kenan, shi yake bambanta ka da kafiri ko tsoron Allah. Za ka yi faɗa da kafiri, to a samu bambancin ka da shi akwai tsoron Allah tare da kai. In kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, wa ya'tukum min fawrihim haza, suka zo muku irin wannan garaje, kafirai suka faɗa muku a irin wannan lokaci a wannan zamani, don wannan alkawari ne na Allah har zuwa tashin kiyama. Allah ya ce yumdidukum rabbukum bi 5000, Ubangijinku zai taimaka muku da mala'iku 5,000 min al mala'ikati musawwimina. Mala'ika guda in ya taho duniyar nan ya doka ihu, wallahi duk sai mu mutu. Bare kuma Allah ya sako da mala'iku 5,000 musawwimina, kowanne da alama yana ɗauke da rawani, ya taho saboda za a yi yaƙi da shi. To wannan shine taimakon da Allah ya ba wa mutanen da suka halarci yaƙin Badar, bi ma'ana sahabbansa. Wallahi falala ta tabbata ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sun yi kyakkyawar biyayya ga Allah da kuma manzon Allah, saboda haka Allah ya ba su nasara duniya da kiyama. Allah shi sa mu koyi da su. In ka duba littafin Bukhari, hadisi na 3983, Sayyiduna Ali ya kawo hadisi bayan an gama yaƙin Badar an dawo, manzon Allah sai ya ce masahabbai, inna Allah tala'a ala ahli badrin. Allah ya bullo ma duk wani sojan da ya halarci yaƙin Badar, faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah ya ce duk wani sojan da ya tafi yaƙin Badar yayi abin da ya ga dama daga nan har mutuwarsa, don kuna gafarta masa. Ta ina ma ina gurin. Kaga sai in saki jiki in shakata, in wala kuma in sheki ayata ko? To ina babu garanti. Allah ka samu cika da imani. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, duk wani sahabin da bai halarci yaƙin Badar ba hankalinsa ya tashi. Ga sahabban annabi suna nan da yawa, annabi ya ce to wanda ya samu damar zuwa yaƙin Badar yayi abin da duk ya ga dama don kuna gafarta masa. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi in ka duba Fathul Bari, Allah ya sani duk cikin su ba wanda zai canza imaninsa ne yasa ya faɗi haka. Yace malaman tarihi suka bi labarin mutum ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya kaf sahabban annabi da suka halarci yaƙin Badar ɗin waɗanda suka dawo da rai, aka bi tarihinsu har zuwa mutuwansu babu mutum ɗaya wanda ya canza imaninsa. Kun ga alkawarin Allah sai ya tabbata, da Allah ya ce su yi abin da suka ga dama don kuna gafarta musu, ya san ba za su yi ba ne saboda ƙarfin imani. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, ka duba littafin Bukhari hadisi na 2805, Anas bin Nadir yana zaune a gurin sai ya fashe da kuka. Ya tashi ya bar manzon Allah, sai da ya koma gida ya zo ya same shi ya ce, ya Rasulullah, irin wannan albishir, duk wanda ya je yaƙin Badar an gafarta masa. Manzon Allah ya ce ƙwarai. Ya ce to gibtu an awwali qitalin qataltal mushrikina, yaƙin farko da kai da arna dai ban samu zuwa ba, gashi kuma Allah ya gafarta ma duk wanda ya tafi yaƙin nan. To ni kuwa ina gaya maka la'inillahu ashhadani qitalal mushrikina, har nan gaba in Allah ya nuna min faɗa da arna, la yarayanna Allahu ma asna'u, wallahi Allah sai ya ga irin ta'adin da zan maka kafirai. Don kuwa sai na samu makoma irin ta waɗanda suka halarci yaƙin Badar ɗin nan. Ku duba sahabbai, yadda Allah ke ce mana mu yi rige-rige ko ta wajen neman aljanna, to haka suke rige-rige, suke rige-rige. Matuƙar sun ji ga wani aiki da zai kai mutum aljanna, to baka samun ɗaya ya ja da baya. Gasa suke, kullum ƙoƙari suke yi kowa ya ga cewa shi ma ya cimma wannan matsayi. Ya yi wannan alkawari, aka samu shekara ɗaya da ‘yan watanni sai ga yaƙin Uhudu ya zo. Aka yi yaƙin Uhudu a watan Shawwal shekara ta 3 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwan annabi garin Madina da shekara 3 yaƙin Uhudu ya zo. Kaga yaƙin Badar, kafirai sun ci, musulmai sun ci nasara. Sun kashe kafirai har mutum 70, sun kama fursunoni sun kai mutum 70, an samu ganima, babu wanda ya dawo yaƙin nan face ya samu ganimar raƙumi guda ko raƙuma guda biyu. To wannan abu ya damu mutanen Makka, an ci nasara a kansu, don haka sai suka shirya yaƙi. Wannan yaƙi na biyu shine yaƙin Uhud, sai sun ɗau fansa. Tunda an kashe musu mutum 70, su ma fa sai sun rama. An kashe musu manyan mutane, su ma fa sai sun rama. Ka san ku an ce alharbu sijalun, yaƙi ɗan adashe ne ko? Yau ka ɗauka, gobe makiyinka ya ɗauka. La haula wala quwwata illa billah. Lokacin da aka taho yaƙin Uhudu, al'amari ya lalace. Domin wannan yaƙi na biyu da aka yi bai yi kama da yaƙin Badar ba. Yaƙin Badar zalla mutanen kirki ne, babu munafiki ko guda. Yaƙin Uhudu kuwa an samu munafikai bila adadi. Shugaban munafikan Madina ma yana wajen yaƙin. Kawunan musulmai ya rabu, hankali ya tashi, musulmai suka tarwatse, aka saba umarnin manzon Allah. Al'amari sai ya canza, aka faɗa wa musulmai da kisa, sai gudu ake, wasu ma sun taho Madina sun ce an kashe manzon Allah.
Duk wanda ka gani ya juyo a guje ya koma garin Madina, shi ta kansa yake yi. To Sa'adu ay Anas bin Nadar gashi kuma can yayi wa manzon Allah alkawari har fa in Allah ya kawo yaki na gaba to Allah fa sai ya ga irin ta'adin da zai ma'arna. To kuma ga yaki nan da aka samu, yaƙin ya kazanta ba kamar wancan ba. Shin zai fasa wannan alkawarin ko kuwa zai cika? Shine Allah ya ce wa laqad kanu ahadullah min qablu.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Allah ya ce wa laqad kanu ahadullah min qablu, da can sun yi ma Allah alkawari la yuwalluna al-adbara, ba za su juya baya su guji arne ba. Wa kana ahdullahi mas'ula, shi ko alkawari na Allah abin tambaya ne fa a kiyama. Duk wanda ya ma Allah alkawari to ya tabbata a kiyama Allah zai tambaye shi. Allah ya ce qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Allah ya ce qul lan yanfa'akumul firaru, gudu ba zai amfane ku ba ya ku musulmai, in farartum min al-maut aw al-qatl, in kun guji mutuwa ko kun guji kisa, wannan ba amfani, gudun ku ba shi da amfani. Domin kuwa in kun gudu din ma, wa idza la tumatta'una illa qalila, ba za a ba ku dan jin daɗin rayuwar ba face kaɗan. Daga baya ma me zai faru? Mutuwar za ta zo ko kisan zai zo, ɗayan biyu, dole sai ka bar duniya. To don me za a taho filin yaƙi ka guji kafiri? Kana gujin mutuwa, kana gujin kisa, shin za ka tabbata a duniya? He who fights and run away ko lives to fight another day. Duk wanda ya gudu ana yaƙi ya juya ya gudu, to gudun nan da ya tafi zai rayu ne don ya sake faɗa kuma wata rana. Don rayuwar cike take da rigingimu, babu yadda za a yi ka zauna, dole sai ka mutu. Allah ya ce qul man zallazi ya'simukum min Allah.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Qul man zallazi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an. To misali idan Allah ya nufa sai ka mutu a wannan yaki, Allah ya nufa, wa zai kare ka? Aw arada bikum rahama, ko Allah ya yi nufin rahama gare ku, wannan yaki za ku ci nasara, waye isa ya hana wannan nasara samuwa gare ku? Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, ba su samun wani Allah majibinci ko mai taimako wanda zai wato zai kare su daga azabar Allah, ko kuma wanda zai taimaka musu ya sama musu rahamar Allah in Allah ya hana su. Kowa na gudu. Anas bin Nadar ko yayi wa Allah alkawari, ya ce idan Allah ya nuna masa yaƙi na gaba, Allah da kansa sai ya ga ta'adin da zai yi. To fa ga kuma irin wannan yaƙi da ya taho, yaƙi ya kazanta, mutane na ta gudu. Anas bin Nadar sai ya shaɗa mara, ya rataye makami, ya tunkari cikin arna. Duk inda ka duba musulmi gudu yake, shi kuma yana tunkaran tsakiyar filin yaƙi. Can kuwa sai ga Sa'adu bin Mu'az ya sheko a guje, sai ya gan shi, shi kuma zai tafi filin, sai ya dakata. Kai, ina za ka tafi? Mutane na gudu, an ce annabi ya mutu, kana gani kowa ta kansa yake, kai kuma. Ya ce a'a ya Sa'adu bin Mu'azu, aljannata wa rabbin nazar inni ajidu rihaha min duni Uhud. Yace masa ya Sa'adu bin Mu'azu, wallahi ka ji na rantse maka da ubangijin babana. Yace na rantse da ubangijin babana. A wata riwaya ya ce na rantse da ubangijin Ka'aba, aljanna ɗin nan ina jin kamshinta kusa da ni fin dutsen Uhudu ɗin nan. Su malamai suke cewa shi kaɗai ne a tarihi mutumin da ya ji kamshin aljanna daga duniya. Wato saboda ƙarfin imaninsa, alkawarin nan da ya ma Allah, saboda Allah ya taimaka masa ya cika, lokacin da musulmai ke gudu shi kuma sai Allah ya sa yana jin ƙamshin aljanna. Wanda ke jin ƙamshin aljanna ko ba zai guji kafiri ba, don ƙoƙari zai iya shiga aljanna ɗin. Sa'adu bin Mu'adh sai ya ce tabi, ya tsaya yana kallon shi, ce kaga maza, amma ya kasa bin shi, shi kam sai ya juya ya runtuma a guje. Da ya ga ya sheka a guje, sai Anas bin Nadar ya ce kai, yau ga abin takeici, Sai ya ɗaga hannayensa sama ya ce, Allahumma inni a'taziru ilayka mimma sana'a haula'i. Ya Allah, ina mika hanzari na gare ka game da abin da arnan nan suka aikata. An ce sun kashe manzon Allah, to ya Ubangiji ba hannuna, kar ka kama ni da laifin nan. Waɗannan ba su san darajar manzon Allah ba. Sai ya ce wa abra'u ilayka mimma sana'a haula'i, kuma ya Ubangiji ina barranta daga abin da ƴan uwana ɗin nan suka yi, a ce duk mutane sun juya sun guji arna. Ya miƙa uzurinsa ga Allah, wai shi yana ganin abin takaici. Kaji bar da jarumi gwarzo gwani, sannan kuma haziki mai cikakken imani cikin sahabban manzon Allah. Shi yana ganin abin takaici ne a ce musulmi ya guji kafiri, ya fada filin yaƙi, fada ake da shi ya kashe, nan dai aka kashe shi, aka faffarka shi, aka kikkita shi, aka daddatsa shi, aka huhuda shi, aka yi magawansa ta'adi mai yawan gaske. Shine Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Daga cikin masu imani akwai wasu mazaje, kaji yadda Allah ya kira su mazaje. Ya ko Bahaushe ne ya ce ma maza, ana nufin ba mata ba, ko? Ashe ko a cikin mazan akwai maza, rijalun wasu mazaje ne, sadaqu ma ahadullah alai, waɗanda suka gaskanta alkawarin da suka yi ma Allah. Fa minhum man qada nahbahu, cikin su akwai wanda ya biya bukatarsa. Wa minhum man yantazir, cikin su kuma akwai wanda ke jiran ya cika alkawarin. Wa ma baddalu tabdila, amma duka sahabban annabi babu wanda ya canza alkawarin da ya ma Allah. Allah ya ce liyajziya sadiqina bi sidqihim.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya ce liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim, domin ko a lahira Allah zai saka ma masu gaskiya saboda cika gaskiyarsu da suka yi. Duk wanda ya ma Allah alkawari ya cika, a lahira Allah zai cika masa, zai bashi lada. Wa yu'adhibul munafiqina, kuma Allah zai yi wa munafikai azaba in sha'a, in ya ga dama, aw ya tuba alaihim, ko ya yafe musu. Kun ga rahama ta Ubangiji. Inna Allah kana gafurar rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. Ku duba cikin ikon Allah, waɗanda suka gudu ɗin nan a filin yaƙin Badar, a yaƙin Uhudu, wallahi akwai manyan sahabban Annabi Muhammad, manya-manyan sahabban manzon Allah da yawa sun gudu wannan yaƙin, in banda Sayyiduna Abubakar, in banda Sayyiduna Abubakar da kuma wasu kaɗan daga cikin sahabbai, amma irin su Sayyiduna Usman, irin su Sayyiduna Umar da sauransu duk sun gudu. Amma Anas bin Nadar sai da ya kutsa filin yaƙin nan, kamar yadda Allah ya gaya mana suratul Baqara ɗin nan, wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya girgiza imanin sahabbai, ya girgiza imanin sahabbai girgizawa mai tsananin gaske. To kar ka yi tsammanin sun yi laifi. Na'am, sun yi laifi gudun da suka yi, amma kuma tuni Allah ya faɗa mana ya yafe musu a suratu Ala Imran, ya ce innal ladina tawallaw minkum.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah ya ce innal ladina tawallaw minkum, daga cikin ku waɗanda suka gudu ɗin nan, yawmal taqal jam'an, ranar da runduna biyu ta haɗu, wato ranar da aka yaƙin Uhudu, sahabban nan da suka juya baya suka gudu, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu, wato shaytan ne ya zamar da su saboda sashin abin da suka aikata. Menene? Sun saba umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce ku tsaya nan kar ku tashi, suka ki tsayawa. To kin tsayawan nan a wannan guri shi ya kawo musu rashin nasara a wannan yaki. Sai Allah ya ce to walaqad afallahu anhum, Allah ya yafe musu. Saboda haka kar ka kushe ma wani sahabi da ya gudu a yaƙin Uhud. Kuma Allah ya ce a Qur'ani walaqad afallahu anhum, Allah ya yafe musu. Kai fa Allah ya yafe maka? To da sauran mu, inna Allah gafurun halim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan tausayi. Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai yawan tausayi ne. To ku duba Sa'adu bin Mu'az.
Sa'ad bin Mu'az ɗin nan wanda yayi karo da Anas bin Nadar, lokacin da Anas bin Nadar ya tinkari filin yaƙi, shi kuma ya rugo a guje zai gudu. Ya tsaya ce ina za ka yi? Ce ai ni filin yaƙin zan tafi. Ya tsaya yana mamakin shi, a ƙarshe dai ya ruga a guje. Kun ga wannan mutum ya samu daraja babba daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da gudun nan da yayi. Kun ji dai Allah ya ce ya yafe musu. Bayan haka darajarsa malamai suka ce a cikin sahabbai idan ka ɗauki Sayyidina Abubakar, a mutanen da suka yi hijira daga Makka suka koma Madina ba wanda ya kai shi daraja. Idan ana ɗaukan Sayyidina Abubakar shugaban muhajirai musulman Makka da suka dawo Madina, to shi kuma Sa'adu bin Mu'azu ana ɗaukansa shugaban musulman Madina, wanda ya shugabanci musulman da ke garin Madina karkab. Yana da kyau mu kyautata masa zato, yana da kyau mu ambace shi da kyakkyawan siffa. Kuma akwai abin mamaki da ya faru tarihinsa, domin ya rasu cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasu bayan yaƙin Khandaq, yaƙi na ƙarshe da annabi ya yi da Qurayshawa mutanen Makka, shine yaƙin Khandaq. Bayan an gama yaƙin ya samu rauni, yayi ta jinya. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo masa ziyara gidan shi, ya taho ya same shi yana kwance akan gadonsa, ya gan shi fa ya sharafa, ransa zai fita. Shine sai yake ɗaga hannu, shi manzon Allah yake cewa Allahumma inna sa'adan qad jahada fi sabilika, ya Allah Sa'adu ɗin nan yayi yaƙi saboda taimakon addininka, wa sadaqa rasulaka, Sa'adu ɗin nan ya gaskanta manzonka, wa qadallahu alaihi, sannan kuma gashi Allah maɗaukaki yanzu zaka amshi ransa. To abin da nake roƙonka ya Allah, in ji manzon Allah, fataqabbal ruhahu bi khairi ma taqabbalta bihi ruha, ka karɓi ran Sa'adu da mafi alherin abin da kake karɓar ran duk wani taliki ya Ubangiji. Ku ji addu'an da annabi ya yi ma Sa'adu bin Mu'azu wanda ya gudu yaƙin Uhud. Ya Allah, ina roƙonka ka karɓi ransa da mafi alherin karɓa da kake ma ran wani taliki. Yana gama addu'a ɗin nan sai Sa'adu bin Mu'azu ya farfaɗo. Da ya buɗe idanunsa sai ya ga manzon Allah a kansa ya ɗaga hannaye yana addu'a, sai ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Amma inni la ushhidu annaka rasulullah, ya ce wallahi na shaida kai manzon Allah ne. Sai manzon Allah ya ce masa hani allaka aba amri, kai madalla wato da kai ya kai aba amri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban kwana da shi ya fita. Kafin annabi ya isa gidan shi sai ya ji wata iska ta kada mai kamshi, duk wani sahabin da ke tare da manzon Allah ya ji kamshin wannan iska. Sai manzon Allah ya tsaya cik, ya ce musu kun ji wannan iska da take kamshi? Sahabbai suka ce mun ji. Sai ya ce haza ruhu sa'adin qad murra bihi, wannan ran Sa'adu ne an je an karɓa har an wuce da shi saman bakwai, saboda darajarsa a cikin sahabban Annabi Muhammad. Za ka samu mutum ya gaza wani gefe kuma amma wani gefen fa jarumi ne. Abu Sa'id al-Khudri ya ce yana cikin waɗanda suka je tona kabarin Sa'ad bin Mu'az. Yace kuntu mimman hafaru li Sa'adin wa kunna kullama hafarna, duk sa'ilin da muka sa diga muka haƙi ƙasa tabaqatan min turabin shammamna rihal miski, sai mu ji idan ƙura ta tashi sai mu ji wani ƙamshi ne na turaren miski yake kaɗawa. Hattan ta haina ila Lahadi, sai da muka kai ga yin wato lahad, bi ma'ana muka yi masa loto inda za a binne shi. Ana tonon kabarinsa ƙamshin turaren miski ke tashi. Sa'ad bin Mu'azu. Sannan in ka duba littafin Imam Tirmidhi hadisi na 3849, hadisi ingantacce, hadisin Anas bin Malik, ya ce lamma humilat janazatu Sa'ad bin Mu'az, lokacin da aka ɗauki jana'izar, wato aka ɗauki gawan Sa'ad bin Mu'az za a tafi daga gida za a kawo kabari a binne. Wallahi sahabbai sai suka ji gawan ba ta da nauyi, kamar suna ɗauke da takarda. Bayan sun binne gawan suka koma, sai suka zo suka samu manzon Allah suka ce ya Rasulullah, kai mun ga wani abin mamaki. Manzon Allah ya ce menene? Suka ce inna Sa'adan kana rajulan badinan, Sa'ad bin Mu'az mutum ne mai jiki, wa inna wajadnahu khafifan, amma da muka ɗauki gawan sai muka ji ta babu nauyi.
Kala, sai manzon Allah ya ce musu, a hasibtum annakum hamaltumuhu wahdakum, kuna zaton cewa ku kaɗai kuka ɗauki wannan gawa? A anat alaihim mala'ika, mala'iku sun taimaka muku wajen ɗaukan gawansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3806 da Sahih Muslim hadisi na 2466. Lokacin da aka taho kabari, aka ajiye wato makara a gefen kabari, za a saka gawansa cikin kabarin. Anas bin Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗaga kai sai ya ce masa habbai, ku saurara, ihtazza al-arshu li mauti Sa'ad bin Mu'az. Yau dai al'arshin Ubangiji sai da ya girgiza saboda mutuwan wannan ɗan taliki. Ka taɓa jin labarin mutumin da ya mutu al'arshin da Allah ke kai ya girgiza, ya kaɗa, ya motsa saboda mutuwarsa, saboda ƙarfin imaninsa? Saboda haka hadisi ya zo cikin littafin Bukhari da Muslim, gyatumansa ta dinga kuka bayan an binne shi. Manzon Allah da ya dawo daga makabarta sai ya wuce gidanta, ya ce mata, ki daina kuka, ala yarqa'u dam'uki wa yazhabu huznuki, hawayenki ya ɓace sannan bakin cikinki ya tafi, ya ke gyatuman Sa'adu, li'anna ibnaki awwalu man bahika ilaihi Allah wahtazza minhu al-arshu. Domin ko ɗanki shine farko mutumin da Allah Maɗaukaki ya yi masa dariya domin mutuwarsa, kuma shine mutumin farko da al'arshin Ubangiji ya girgiza a sanadin mutuwarsa. Wallahi nan take sai gyatumin ta bar kuka. Yace ki daina kuka, ɗanki shine mutum farko cikin sahabbai na wanda Allah ya yi masa dariya lokacin da aka karɓi ransa aka kai ma Ubangiji sai ya yi dariya. Ka san ko duk mutumin da Allah ya masa dariya, wannan mutumin ana masa fatan ba zai shiga wuta ba. Domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce duk wanda Allah ya masa dariya, wannan mutumin ba shi ba shiga wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi kenan daga shiga wuta, domin Allah baya dariya ga bawa in ba yana son shi ba. Allah kuma baya azaba ga wanda yake so. Ku duba wannan labari da muka bayar na ƙarfin imani na Anas bin Nadar. Me yasa shi yayi wannan alkawari ma Allah? Saboda kishin alkawarin da Allah ya yi ma waɗanda suka halarci yaƙin Badar. To don Allah ku suranta girman darajar sahabban manzon Allah da suka halarci yaƙin Badar. Saboda kawai bai samu daman zuwa yaƙin Badar ba, gashi Annabi ya ce duk wanda ya je yaƙin Badar Allah ya yi alkawari ya gafarta masa duk abin da ya aikata, saboda haka ya yi abin da ya so domin kuwa zai shiga aljanna. Wannan ya sa Anas bin Nadar ya yi sha'awar shi ma fa ya samu makoma irin ta sahabban da suka halarci yaƙin Badar. Shi yasa ya yi ma Allah alkawari. To ku duba kuma wata falala wadda take misilta muku na waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Labari ya taho cikin littafin Imam Bukhari hadisi na 3007. Sayyiduna Ali ya ba da labarin, wato wannan magana tana cikin gurare da yawa a Sahihul Bukhari. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai, yanzu ina shirin zan kai Makka, zan kai yaƙi garin Makka, amma ina son wannan magana ta zama a ɓoye, kada kowa ya santa. Manzon Allah ya gaya masahabban shi, kada kowa ya santa, bi ma'ana ku rufe asirin nan, ina so in kai wa mutanen Makka bazata. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana alharbu khud'atun, yaƙi dan yaudara ne. To bayan an faɗi haka, to ashe akwai wani cikin sahabbansa da ake kiransa Hatib bin Abi Balta'a. Sai ya ɗauki takarda ya rubuta wasiƙa, sai ya kira wata mace ya bata, ya ce ta kai wa ‘yan uwansa da suke Makka, ta je ta ba su wannan wasiƙa. Kuma a cikin wasiƙan ya rubuta ma ‘yan uwansa cewa Annabi fa yanzu ya ce zai kawo hari Makka, amma a ɓoye, ya ce kar a faɗa. Don haka ni ina gaya muku, maza ku ɗebi naku yi naku ku bar gari. Kun ga wannan ya ha'inci Annabi sallallahu alaihi wasallam a zahiri ko? Ya bata wannan wasiƙa, shikenan ta hau kan raƙumi ta kama tafiya. Ya yi mata kwatancin hanyar da za ta bi, kada ma ta bi babban hanya, ta bi yake. Ta kama tafiya, tana tafiya can ko to ka san manzon Allah wanda ke aiki da wahayi, dan gatan Ubangiji, a ɓoye masa asiri. Mala'ika Jibril sai ya sauko ga Annabi Muhammad. Ya Muhammad, daga cikin sahabbanka akwai wanda fa ya tona asirinka, ya rubuta wasiƙa Ya ba ma wata mace, ya ce ta kai ma ‘yan uwansa a garin Makka. A cikin wasiƙan yana gaya ma ‘yan uwansa cewa za ka kai hari Makka, saboda haka su ɗebi nasu yi nasu su bar gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maza sai ya kirawo Sayyiduna Ali da Zubair bin al-Awwam da kuma Miqdad bin al-Aswad. Waɗannan duka suna cikin as-sabiqun al-awwaluna, sahabban manzon Allah na farko. Da manzon Allah ya kira su a ɓoye, sai ya ce musu: in taliqu, ku tafi, ku bi hanya kaza, hatta ta'atu rawbata khakhin. Akwai wani guri da ake kiransa rawbata wato khakhin. In sun tafi wannan guri, fa inna biha ba'ilatun wa ma'aha kitabun, za su tarar da wannan matan tana ɗauke da wannan wasiƙa da Hatib bin Abi Balta'a ya rubuta. Manzon Allah ya ce: fa khuduhu minha, ku karɓi wannan wasiƙa daga wajenta ku dawo. Sayyidina Ali ya ce: fan talaqna, sai muka kama hanya, nu'adi biha khailuna, nu'adi biha khailana hatta intahaina ila rawdati. Muna sukuwa da dawakanmu, muna tsere tsere, muna gudu, muka bi wannan yake da manzon Allah ya mana misalin sa, har dai muka iso wannan guri yanda annabi ya faɗa mana cewa idan mun isa Rawdatu Khakhin za mu samu wannan mata. Haka ko ya faru. Muna isowa wannan ƙauye sai ga wannan matan. Kullum sai muka zagaye ta tsaya, sai ta tsaya. Akhrijil kitaba, ki fito da wannan wasiƙa da aka baki. Fa qala, sai ta ce: ma ma'i min kitabin, ba wata wasiƙa ne a guna. Fa qulna la tukhrijanna alkitaba aw la nulqiyanna thiyaba, ko dai ki fitar da wannan wasiƙa, inji Sayyidina Ali, domin Zubair bin al-Awwam ya ce bayan sun bincika suka tarar sun matsa mata, tace ai babu wasiƙa tare da ita. Sai ce to ku zo mu juya. Sayyidina Ali ya ce: subhanallah, annabi ya ce mana akwai wasiƙa tare da ita, ka ce mu juya mu koma ina? Shine ya ce mata ko dai ki fidda wasiƙan nan ko mu yi miki tsirara sai mun duba ko ina a jikinki, domin annabi ya ce mana akwai wasiƙa tare da ke. To ta san Sayyidina Ali mai azama ne, kuma mutum ne wanda in ya faɗi magana bai fasawa. Fa akhrajat, sai ta fidda wannan wasiƙa min iqasiha, ashe ta yi kitso, ta yi kitso, ta sa shi a ciki. Tana fitarwa ta ba su. Fa ataina bihi rasulullahi, suka jiyo suka kawo manzon Allah. Fa idza fihi, manzon Allah da ya karɓi wasiƙa ya buɗe, aka karanta abin da wasiƙa ta kunsa: min Hatib bin Abi Balta'a ila unasin min al-mushrikin min ahli Makka. Wannan wasiƙa daga Hatib bin Abi Balta'a ne zuwa ga wasu mutane waɗanda ba musulmai ba, mutanen Makka. Yukhbiruhum bi ba'd amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wasiƙar yana musu bayani game da sashin umarni da annabi yayi na cewa zai kawo hari Makka. Shikenan, bayan an karanta wasiƙa, annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya tara mutane a masallaci, ga Hatib yana zaune, kowa ya ji, kowa sai ya juya ya kalli Hatib. Fa qala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce masa: ya Hatib, ma haza? Kaji rasulur rahma, manzon Allah mutum ne mai tausayi, mai bin gaskiya, mai adalci, bai da garaje. Ce: ya Hatibu, me yayi wannan kuma? Wannan wani irin danyen aiki ne kenan? Qala, sai ce: ya rasulullah, la ta'jal alayya, ya rasulullah, kar kai garaje, kar kai saurin hukunci a kaina. Inni kuntu imra'an wato munsakan fi Quraish, ne mutum ne wanda nake haɗe da Qurayshawa, wa lam akun min anfusiha, ba na cikin Qurayshawa, bi ma'ana kabila ta ba Quraysh bace. Wa kana wa ma'aka min al-muhajirina lahum qarabatun bi Makkah yahmuna biha ahlihim wa amwalihim. Mutanen nan da muke tare da kai, musulmai muhajirai, suna da ƴan uwa a Makka, saboda haka idan an kai hari Makka ɗin nan, ƴan uwansu da suke Makka ɗin nan za su wato fake da ƴan uwansu musulmai har ma su samu kare rayukansu da dukiyarsu. Yace to fa ahbabtu iz fatatni zalika min an-nasabi fihim an attakhidha indahum yadan yahmuna biha qarabati, wa ma fa'altu kufran wala irtidadan wala ridan bil kufri bu'dan lil islam. Yace ya rasulullahi, abin da yasa na rubuta wasiƙa na aika, saboda ni ma ƴan uwana lokacin da ka kai hari Makka ɗin nan ba ni da wasu waɗanda za su kare ƴan uwana ɗin nan, saboda haka su ba su da wanda za su amfani da shi, wato su nemi mafaka Dangane da harin da zaka kai. Don haka wasiƙan nan da na aika kaga za ta zama taimako ne na musu na kare su daga dangantaka, wato saboda dangantaka da ke tsakanina da su. Yace amma wallahi ya Rasulullah, ban rubuta wasiƙan nan saboda na kafirce ba, ban rubuta wasiƙan nan saboda na yi ridda ba, ban kuma yarda da kafirci ba ba'dal Islami, bayan da na musulunta. Babu ko shakka ina nan cikakken musulmi mai biyayya gare ka ya Rasulullah. Dalilin kenan kawai. Yana gama magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce qad sadaqakum, ya gaya masa sahabbai, ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne ya gaya muku. Allahu akbar. Sayyidina Umar yana zaune ya ce kai ya Rasulullah, da'ani adribu unuka hadha almunafiq, ƙyale ni in filla kan wannan munafiki. Kayi umarni kada a fallashi sirrin nan, mutum ya fallasa, sannan ka ce wannan mutum ya faɗi gaskiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa innahu qad shahida Badran, ka manta ne Hatib bin Abi Balta'a yayi yaƙin Badar, yana cikin sojojin yaƙin Badar, ka manta ne? Wa ma yudrika la'alla Allah an yakuna qad tala'a ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Manzon Allah ya ce ya aka yi har ka manta cewa Allah ya bullo ga waɗanda suka yi yaƙin Badar, ya ce musu ku yi duk abin da kuka ga dama don ku na gafarta muku. Tunda Hatib bin Abi Balta'a ya halarci yaƙin Badar, to duk abin da ya aikata ɗin nan an gafarta masa. Malamai suka ce wannan shaida ita ce kawai ta kare shi, amma hukuncin mai fallasan asirin musulmai shine kisa. Don haka yasa cikin Sahihul Bukhari zaka gani musamman yayi kitabul babul jasus, babi na ɗan leƙen asiri. Da yawa shine zai zo ya ji irin wa'azin da aka yi, irin hudubar da aka yi, ya je ya fallashi asirin musulmai gaban hukuma. Wannan mutum hukuncinsa kisa zamanin manzon Allah. Ka duba Fathul Bari, kuma fatawa ke na mata mazhaba ta Imam Malik. Saboda haka akan wannan kissa Allah maɗaukaki ya saukar da Suratul Mumtahina, sura ta 60 cikin Qur'ani. Me Allah ya ce mana? Ya ayyuhallazina amanu la tattakhizu aduwwi.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riƙe maƙiyina kuma maƙiyanku, domin kafiri maƙiyin musulmi ne ko maƙiyin Allah ne ko? Kar ku riƙe maƙiyina maƙiyanku ya zama auliya a su ne masoya. Kar ku yi haka. Kai ma'aikacin tsaro da ka zo ka ji musulmai ga wani abin da suke tattaunawa na sirri na addinin su, sai ka ɗauka kana musulmi, ka je ka kai ma shugabanka kuma kafiri. Ina imani jama'ar musulmi? Yace tulquna ilaihim bil mawadda, kuna isar musu da soyayya, kuna sadar musu, wato kuna sadar musu da soyayya. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi, gashi kuma sun kafirce da gaskiya da ta zo muku. Ba su yarda da Qur'ani ba, ba su yarda da Annabi Muhammad ba. Ƙarshen ta ma yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, ta kai ga sun kore ku daga Makka da ku da Annabi Muhammad din, sun sa kun bar garin Makka kun koma Madina da zama. Me yasa suka kore ku? An tu'minu billahi rabbikum, saboda kawai kun yi imani da Allah shine Ubangijinku. Amma fa in kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in dai kun fito daga Makka kun bar garin da aka haife ku, garin da kuka girma, garin da ƴan uwanku suke, kun bar dukiyanku, kun bar matanku da ƴaƴanku, kun fito jihadi kuka dawo Madina saboda kawai addini na, wabtiga amarbati, kuma saboda neman yarda ta, bai kamata a ce haka ya faru ba.
Tusirruna ilaihim bil mawadda, kuna aika musu a ɓoye cewa kuna son su, wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, ni ko na fi ku sanin abin da duk kuka ɓoye da wanda kuka bayyana. Sai Allah ya ce wa man yaf'alhu minkum, wanda ya aikata irin wannan daga cikin ku, faqad dalla sawa'a sabil, wannan ya bata tsakiyar hanya. Kun ga Allah bai ce faqad dalla dalalan ba'ida ba ko? Saboda mutumin yana nan musulmi, har ma kuma annabi ya tabbatar masa cewa dan aljanna ne. Shi sa Allah ya ce ya ɓace tsakiyar hanya, bi ma'ana ya kauce hanya amma bai fita daga hanyar ba. Shi ne Allah yake tuna mana, yake ce mana in yaskafukum yakunu lakum a'da'an.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
In yaskafukum, idan har suka ci nasara a kanku, suka samu damar wato kama ku a yaƙi, yakunu lakum a'da'an, za su zama maƙiya masu ta'adi gare ku. Ku duba abin mamaki, ana faɗa Kaduna akwai wani ɗan majalisa ko sanata, a ɗan majalisa ne wanda aka kashe, mai yiwuwa kuna da labari. Yana tafiya aka tsare shi, aka ƙona shi a mota. Ƙona shi aka yi ko kashe shi ne, ya dai mutu. Kun ga kenan ba sa ragamma musulmi, kana gwamna ne, kana a'a shugaban ƙasa ne, matuƙar kana musulmi, faɗa ya tashi kai da kafiri ba su ragan maka. Allah ya ce ba sa ragan muku matuƙar sun ci nasara a kanku. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum, za su shimfiɗa muku hannayensu, wato da sara da duka, wa alsinatuhum bisu'i, sannan kuma ga harsunansu a biku da miyagun maganganu. Wa waddu law takfuruna, sannan suna gurin ina ma a ce kun kafirce. Allah ya ce lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, Allah ya ce zumuntanku da ƴaƴanku ba za su amfane ku ba a lahira. Zumunci da ke tsakaninka da wani wanda ba musulmi ba, ko kuma ma ya zama ɗanka, wallahi Allah ya ce ba amfani na zumunci ko kasancewa wani ɗanka ne a ranar tashin kiyama. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, a ranar tashin kiyama za a raba tsakaninku. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah kuma mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Waɗannan ayoyi fa sun sauka ne saboda Hatib bin Abi Balta'a, amma duk da haka Allah maɗaukaki ya gafarta masa. Don me? Don yana cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Ku duba irin wannan daraja da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu. Musamman akwai wani mutum da ake kiransa Qudama bin Maz'un, yana cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. A zamanin Sayyidina Umar aka same shi ya sha giya. Kuma ga irin alkawarin da Allah ya yi ko? Duk wanda ya yaƙin Badar Allah ya gafarta masa, yayi abin da ya ga dama, domin ko in ya mutu zai shiga aljanna. Da aka same shi ya sha giya, aka kamo shi aka zo da shi gaban Sayyidina Umar, lokacin Sayyidina Umar shi yake halifa. To ga wani babban sahabi kuma ya sha giya, kuma yana cikin waɗanda ake ji da su cikin sahabban manzon Allah. Kuma gashi an ce wanda ya sha giya a masa bulala. Kuma gashi annabi ya ce duk wanda ya yaƙin Badar Allah ya gafarta masa. To yanzu kenan a bar shi ya tafi? Umar ya ce ina, wancan gafara ce Allah ya yi, ya ce kuma yayi abin da ya ga dama. Ce to amma in yayi abin da ya ga daman, mu a shar'ance za mu yi mar hukunci. A ranar tashin kiyama ne Allah zai gafarta masa ya tura shi aljanna. Yasa aka kwantar da shi aka mar bulala. Bayan an masa bulala, wannan abu ya dame shi sai ya bar garin Madina gaba ɗaya, yayi ƙaura. Ranar da aka yi wannan abin, ranar ya bar garin Madina. Sai na Umar sai ya kwanta da daddare yana bacci, sai ya mafarki, sai ya ga wani mutum ya taho ya same shi ya ce, kai Umar, anya kana ganin abin da kai nan ko ba kuskure a ciki? A mafarki ka yi bulala ma sahabin annabi da ya yaƙin Badar, ka manta alkawarin da Allah ya yi ne cewa duk wanda ya yaƙin Badar ya yi abin da ya ga dama don ku Allah ya gafarta masa? Ka manta ne? Ka yi bulala ma ɗan gatan Allah, kana son kanka da lafiya? To da safen maza abu na farko da za ka yi, ka nemo shi duk inda ya shiga duniyar nan, ku zo ku yi sulhu. In ba haka ba to da Allah kake faɗa.
Asali na Umar yana farkawa, ana zuwa masallaci bayan an yi sallah ya ce ina Qudama bin Maz'un? A ce ai ya bar gari tun jiya. Ya ce to ai ba zama. Tuni ya zaɓo mutane ce ku je duk inda ya shiga ku nemo mishi. Sai da aka nemo shi aka da ya ce don Allah ka yafe mai. Ya nemi suka yi sulhu. Ku duba matsayin mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara ya halarci yaƙin Badar. Ku duba darajar da ya samu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zamanin manzon Allah wajen zaman su daban ne. Su waɗannan ana kiransu Badriyuna. Musamman aka yi babi a cikin littafan sunna, kamar misali Sahihul Bukhari, zaka ga an sa babi na wanda falalan wanda ya je yaƙin Badar, ya ƙirga sunayensu. Don haka zamanin Annabi wurin zaman su daban ne. Kai wani ƙaramin sahabi baka zuwa gun ka zauna. Sai ina mu da Allah ya ce mu yi abin da muka ga, don haka wurin zaman su daban ne, wani baya zuwa. Ka duba littafin Bukhari, hadisi na 4970. To shi kuma Sayyiduna Umar lokacin yana halifa yana da wata ɗabi'a, tunda shi ma ai ya halarci yaƙin Badar ko? Sayyiduna Umar Allah ya ƙara masa yarda, bayan Sayyidina Abubakar ya yi shugabanci sai shi, to lokacin yana shugabanci sai ya tafi ya kamo hannun Abdullahi dan Abbas, yana ɗan ƙarami, sai ya taho da shi wurin zaman su ɗin nan, wurin da waɗanda suka halarci yaƙin Badar suke zama, sai ya kawo Abdullahi bin Abbas wannan gurin. Abdullahi bin Abbas lokacin da manzon Allah ya rasu yana da shekara 13. Gaba ɗaya kenan lokacin da aka yi yaƙin Badar shekarunsa 2 da haihuwa, shekara 2 zuwa 3, bai dai fi shekara 3 da haihuwa ba lokacin da aka yi yaƙin Badar. Kuna ga ya samu damar zuwa yaƙin wanda yake yaro ƙarami yayayye? To lokacin da manzon Allah ya mutu duk shekarunsa 13, yaro ne ɗan ƙarami. Amma kuma ya samu wata daraja daga bakin Annabi Muhammad. Domin yana zuwa gidan manzon Allah yana zama, yana da ‘yar uwar gyatumarsa tana auren manzon Allah, ita ce Maimuna. Idan ya tafi yakan kwana ma a ɗakinta. To shikenan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga bayan gida zai kama ruwa, bai tafi da buta ba. Abdullahi bin Abbas yana yaro ɗan ƙarami ɗin nan, bai cika shekara 10 sai ɗan buta sai ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bayan gidan ya aje masa. Manzon Allah ya tsarki ya fito. Da ya fito ya dubi yaron nan, ya dubi irin hankalin da Allah ya bashi, har ya gane ya kamata a ce an kai wa Annabi ruwa a bakewayi, ya ɗauko ruwa ya kawo masa. Sai ya ce, ya Ubangiji Allah, ina roƙonka, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wila. Wannan yaro ka bashi fahimtar addini kuma ka bashi sanin hukunci na shari'ar musulunci, bi ma'ana ka bashi fahimtar Qur'ani, ka bashi fahimtar kuma hukunce hukunce na shari'ar musulunci. Manzon Allah ya mar wannan addu'a. Kaga ko duk wanda Annabi ya masa addu'a ana fatan Allah zai karɓa. Lokaci na biyu da manzon Allah ya sake mar addu'a shine wata rana Annabi zai kwana ɗakin Maimuna, ita babarsa. Da daddare manzon Allah sai ya tashi ya kama sallah. Abdullahi bin Abbas yana yaro ɗan ƙarami ɗin nan, idonsa biyu, sai ya tafi yayi alwala. Yana zuwa sai ya tsaya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kabbara, yana bin Annabi, kuma yana yaro ɗan ƙarami. Manzon Allah sai ya miƙa hannunsa sai ya kamo shi ya jawo shi suka tsaya daidai wa daida, yana ta dama da shi. To duk da haka Annabi da ya tsaye da shi ɗin nan sai ya sake jan jikinsa ya koma bayan Annabi ɗin, ya ƙi tsayawa saitin Annabi Muhammad. To bayan an gama sallah sai manzon Allah ya ce masa, ma sha'anuka aj'aluka hiza'i fatakhannas, me ya same ka? Ina jawo ka ka zo mu tsaya sahu daidai wa daida, sai kana wato nokewa kana ja da baya. Yaro sai ya buɗe bakin sa ya ce, ya Rasulullah, awa yanbaghi li ahadin an yusalli hida'aka wa anta Rasulullah allazi a'taka Allah? Ashe ya kamata a ce wani yayi sallah ya haɗa kafaɗa da kai, kana annabin Allah, kana ɗan saƙon Allah. Na ga girman ka ne yafi ƙarfin in haɗa kafaɗa da kai, girman ka yafi ƙarfin in haɗa ƙafa da kai, shi yasa na ja da baya. Manzon Allah sai yayi mamakin hankali na wannan yaron. Manzon Allah ya sake ɗaga hannaye sai ya ce, Allahumma allimhu ta'wila wa faqihu fi din. Ya Allah, ka ba wa yaron nan fahimtar Qur'ani kuma ka bashi ilimi na fahimtar shari'ar musulunci.
Abdullahi bin Abbas in ya kwana ɗakin Maimuna, manzon Allah ya kwanta yana bacci, sai ya ki bacci. Yana kallon yadda annabi ke kwanciya. Shi kenan wata rana yake ba da labari, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam na ga yayi sallah da daddare, ya kwanta yayi bacci, wa atahu Bilal, da asubahi Bilal ya zo ya sanar da shi cewa alfijir ya keto. Ya Rasulullah, as-sala, fa qama fa salla ma a'ada wudu'an. Yace na ga annabi ya tashi ya sake sallah, yayi sallah ba tare da ya sake alwala ba. Kun ga shi ya ruwaito mana mu'ujizar annabi Muhammad. Kaga mu idan mun kwanta muka yi bacci, in mun farka dole sai mun sake alwala. Amma shi annabi in yayi bacci ya farka bai sake alwala, domin baccin annabawa wahayi ne daga Allah. Ba sa mafarki wanda zai bata musu alwala. Abdullahi bin Abbas tafiya yake gurin sahabban annabi yayi karatu, bayan don yaro ne ƙarami, in ya tafi yayi karatu majalisar manzon Allah, sai tafi kuma yayi karatu wajen sahabban manzon Allah. An ce yayi karatu gaban sahabban annabi kaman guda 30, bayan fa shi ma sahabin ne. Gashi yana ɗiban ilimi gaban manzon Allah, sannan kuma ya tafi wajen manyan sahabbai ya ɗebi ilimi. Zai taho ƙofan gidan babban sahabi da asuban fari ya zauna yana jiran ya buɗe ƙofa, yana buɗe ƙofa ya masa tambayan wani al'amari na addini. Idan sahabin ya buɗe ƙofa sai ya ga Abdullahi bin Abbas yana zaune gefe, sai ce yabna ammi rasulillah, ma ja'a bika, bai kawo ka irin wannan lokaci? Ala arsalta ilayya fa atika, kana ɗan babban annabi, ɗan babban annabi, ai ka aika mana in zo. Ka ji sahabbai da girmama duk wani wanda ya haɗa ma dangantaka da manzon Allah. Kana ɗan babban annabi, ka aika in zo mana. Me zai sa ka zo da kanka, ka zo ka ce abin da kana da buƙata wuri na, ka zauna ƙofar gida sanyi na kama ka? Sai ce a'a, ana ahaqqu man yatika, wato ana ahaqqu an atika, ni ne wanda yafi cancanta in zo wajenka domin ni nake neman karatu. To haka yake zama ya jira mutum. In mutum zai wuni a gida ba zai kwankwasa ƙofa ba sai ya buɗe ƙofa, sannan ya tunkare shi ya mata tambayar da duk zai masa. Don haka yasa malamai suke kiransa da suna habrul umma, shine babban malami daga cikin sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wanda ya kai Abdullahi bin Abbas sanin fassarar Qur'ani tun yana yaro ƙarami. Sai da Umar yake kiransa da suna fatal kuhuli, saurayin tsofi, haka yake kiran shi. Yaro da ilimi ba a kiransa yaro, sai dai a ce mar matashin tsofi ko saurayi ne na tsofi. Wata rana Sayyidina Umar yake tambayansa ya ce, kaifa asabta hadha ilma? Kai yaro, wannan karatu da Allah ya baka da yawa, wai akai ka samu wannan ilimi ne? Shine yake cewa bilisanin sa'ulun wa qalbun aqulun. Na samu wannan ilimi ne saboda harshe mai tambaya da kuma zuciya mai tunani. Ashe abu biyu ke baka ilimi. Yana yaro ƙarami, ka ji amsar da ya bashi. Harshe mai tambaya ko inna ma shifa'ul iyi as-su'al, in ji manzon Allah. Maganin jahilci shine mene? Tambaya. Bahaushe ya ce matambayi baya bata. Yace na samu wannan ilimi ne ta harshe mai tambaya da kuma zuciya mai tunani. In an gaya ma magana to ka je kuma ka yi tunani akai. Lokacin da ya girma, wallahi mutane daga sassan duniya zuwa ake karatu gabansa. Za a zo a cika, za ka samu mutum sama da 10,000 suna jiran Abdullahi bin Abbas ya fito ya ba su ilimi, ya yi alwala daga cikin gidansa. Yana fitowa yana zama zai ce to ina masu neman sanin Qur'ani? Sai su ce ga mu. Sai ce ku zo ku zauna, menene damuwarku? Wace aya kuke son fassara? Mecece fahimtar ku game da sura? Duk mai tambaya game da Qur'ani zai iya bashi amsa. Sannan ya ce to ku tashi ku tafi. Ina masu tambaya akan fiqhu su zo. Bayan ya gama da su ice ina masu tambaya akan rabon gado ku zo. Allah ya bashi dukiya bayan ga ilimi ga kuma shaida da ya samu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Sayyidina Umar, gashi Abdullahi bin Abbas yana yaro dan ƙarami, ga majalisa na manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Ba mai zama wannan majalisa sai wanda ya halarci yaƙin Badar. Sai ya kama hannunsa sai ya taho ya zauna da Abdullahi bin Abbas, yana ɗan yaro ƙarami. To duk wanda ke gurin sai ya ringa murda fuskar sa yana jiyawa, kai wannan yana kwara, ya ringa kawo mana yaro ƙarami irin wannan guri haka. Muna manyan sahabbai mun samu shaidan aljanna. Ka gani kamar yadda yanzu zaka samu yan majalisa da nasu girma ko, sannan sanatoci da nasu girma ko.
Dan majalisa ya shiga majalisa ta sanatoci, ai za su ga ƙanƙantan al'amarinsa, ko za su raina, ya ce kamar wannan me kawo shi na yaro ƙarami. Ce to haka zamanin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine sai baban Abdullahi ibn Abbas ya kira shi, ya ce masa, kai ya kai yaro, yana masa nasiha, inna hadha ar-rajul yudnika, kaga wannan mutum Umar ya ja ka a jikinsa, yana tafiya da kai, yana yawo da kai. To ina baka shawara, ina maka nasiha, in ji Abbas babban manzon Allah, fala tafshiyanna lahu sirran, kar ka yadda ka fallasa sirrin wani a wajensa, don Umar mutumin kirki ne. Kar ka fallashi asirin wani, wala tattabin indahu ahadan, wala tabtabinna indahu ahadan, kada kai gulmar wani a wajen Umar, wala yasma'u minka kaziban, sannan kar ka yadda kai ƙarya gaban Umar. Kada ka fallashi asirin wani, kada ka yi gulmar wani gaban Umar, kada kuma ka yi ƙarya gaban Umar. Wala tabtadi'ahu bi shay'in hatta yas'aluka anhu, kar ka fara yi masa wani abu sai ya tambaye ka. Kar ka zama mai kankan ba mai karambani, domin Umar shine shugaban duniya a wannan lokaci. Ya masa nasiha. To ranan da Abdullahi bin Abbas, Sayyidina Umar ya kama hannunsa ya taho da shi majalisar waɗanda suka yi yaƙin Badar ɗin nan, Abdurrahman bin Auf daga cikin manyan sahabban manzon Allah yana zaune a wannan majalisa, yana cikin waɗanda aka yi musu albishir da aljanna. Bayan wancan albishir da aka yi cewa wanda ya yaƙin Badar zai shiga aljanna, to kuma Abdurrahman bin Auf yana cikin mutane 10 da Annabi ya ware ya ce duk ɗan aljanna ne. Yana zaune ranar da Sayyidina Umar ya taho da Abdullahi bin Abbas yana riƙe da shi, sai ya ce masa, kai, yau dai zan tambaye ka, lima tudkhilu hadha ma'ana wala na abna'u misluhu, dan me kake kawo wannan dan yaro ƙarami, muna da ƴaƴa kaman sa, mun haifi irin shi, ka zo kana zaune da shi tare da mu. Yace masa, dan me kake haka? Ya tambayi Sayyidina Umar, ya ce ala tad'u abna'ana, idan kana son ka riƙa kira mana yara ne, to ai mu ma muna da yara sa'o'in shi, ka je ka kira su mana, ka ce mana to mu dinga kawo yara mu duk mu dinga zama, kaga mun ware mu kaɗai ne muke zama a irin wannan guri, kuma kana kawo mana yaro ƙarami haka. Sai Sayyidina Umar ya ce masa, to innahu man qad alimtu, shi dai wannan yaro ƙarami kun dai san shi, kun dai san shi, in ji Sayyidina Umar. Allahu akbar. To wata rana ya kamo hannu Abdullahi bin Abbas ya taho da shi wannan majalisa ta waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Yana zuwa sai ya ga fuskokinsu sun canza, don me aka kawo yaro ƙarami? Sai Sayyidina Umar ya ce musu, to amma inni sa'urikum al-yawma minhu ma ta'rifuna fadlahu, yau zan nuna muku wani abin da za ku san falalan wannan yaro, abin da yasa nake zuwa da shi wajen ku. Sai ya ce masa, ya dubi Abdullahi bin Abbas ya ce masa, to kai yaro, la ta takallam hatta ya takallam, kar ka yi magana sai na ce ka yi magana, ka bari su yi magana tukuna, zan musu tambaya ne. Ya ce ku manya, ga tambayar da zan muku, ma taquluna fi qaulillahi ta'ala, me kuke faɗa game da wannan sura? Allah ran makaranta mana idza jaa nasrullahi wal fath.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Sayyidina Umar ya ce to manya ga tambaya da tabai, menene kuke fahimta game da wannan sura da Allah ya saukar, da Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Qala ba'dhum, sai wasu daga cikin gurin suka ce ana abu mai sauƙi, amarna an nahmada Allah wa nastaghfirahu idza nasarna wa fataha alaina. Ai Allah yana umurtar mu ne mu gode mar, mu nemi gafararsa idan ya ba mu taimako, idan ya ba mu cin nasara a yaki, mu gode masa, mu yi ta neman gafararsa. Wa sakata ba'dhum, wasu ma suka yi shiru, falam yakul shay'an. Qala Umar, sai ce ka a ajaltum an takunu misla hadha al-gulal, yanzu kun gaza kaiwa kamar wannan yaro ɗan ƙaramin, yanzu ba ku iya ba da amsa kamar na yaron nan ba. Sannan sai na Umar ya dube shi ya ce to ya kai yaro, inni kuntu nahaituka an tatakallama fa takallami al'ana, da na ce kar ka yi magana ko ya ce to yanzu ka yi magana.
Akazalika taqulu ya ibn Abbas, kai ma fahimtar ka kenan ko akwai wani dalilin saukan wannan sura? Kana sai Abdullahi ibn Abbas ya ce la, wannan ba ita ce fahimta ta ba. Kana sai ya ce masa ma taqulu, menene kake faɗa game da dalilin saukar idza jaa? Kana sai ya ce huwa ajalu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ajalin manzon Allah ne, a'lamahu lahu, Allah yake sanar da shi. Allah yana sanar da manzon Allah ne ajalinsa ya zo. Dalilin saukar sura kenan. Allah yana cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa zalika alamatu ajalika. Idan nasaran Allah ta zo, idan Maka ta dawo ƙarƙashin musulunci, to alamar mutuwanka ya zo ya kai Muhammad. Don haka daga wannan lokaci da Maka ta zama ƙarƙashin musulunci, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, ka yawaita tasbihi, ka yawaita godiyar Ubangiji, ka yawaita istighfari, ka yawaita tuba ga Allah. Yace wannan shine dalilin saukar sura. Sai kama bakin sa ya shiru. Fa qala Umar, sai ya ce musu to talumuna ni alaihi, za ku zarge ni in na kawo dan ƙaramin yaro gaban ku? Yace ma a'lamu fiha illa ma taqulu, ya kai saurayi, ni ma ban san dalilin saukan suran ba sai abin da ka faɗa shine dalilin kaɗai. Ashe akwai yaro mai halin manya, ilimi mai ɗaukaka yaro ya kai shi matsayin manya. Kaga kenan Abdullahi bin Abbas ya fassara mana dalilin saukan wannan sura abubuwa guda biyu ne. Na farko, idan Makka ta dawo ƙarƙashin musulunci to alaman nasarar musulunci kenan. Domin Larabawa suna jira su gani ne shin Makka za ta musulunta ko a'a. Domin sun tabbata Allah ya yi alkawari zai kare Makka, duk wani azzalumi ba zai samu cin nasarar Makka ba. Mun karanta alam tara kaifa yanda Allah ya hallaka Abraha al-Ashram da ya kawo hari Makka. Saboda haka Larabawa duk wa'azin da manzon Allah ya yi shekara da yawa ɗin nan, wasu ba su yadda manzon Allah ba ne, suna jira su gani Makka zai iya cin Makka da yaƙi kuwa. In ya ci Makka da yaƙi to sun tabbata daga Allah yake, don kuwa wanda Allah bai turo shi ba ba zai iya cin Makka da yaƙi ba. Kamar yadda wasu suke jiran Amurka yanzu ta musulunta ko, da zarar Amurka ta musulunta sauran duniya kuma duk sai a bi sawu. Me kake gani a ce yau shugaban Amurka ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ina kuma sauran Allah duk za a bi sawu ko? To shine lokacin da Makka ta faɗa ƙarƙashin musulunci baki ɗaya shi kenan Allah ya ce wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai kana ganin mutane suna ta zuwa suna shiga addinin Allah ƙungiya ƙungiya, zuwa ake kullum ana zuwa musulunta tawaga tawaga daga dukkan ƙabilu, gabas da yamma, kudu da arewa. Wannan alama ce da take nuna maka nasara ya zo. Shi yasa Allah ya ce idza jaa nasrullahi. Me yasa ya ce nasrullahi? Domin idan Makka ta zama ƙarƙashin musulunci to har duniya ta tashi kafiri kuma ba shi da rabo a garin Makka, bi ma'ana ba a sake bautan gunki a Makka. Don haka babban nasarar da annabi zai samu shine mallakar Makka, Makka ta zama tana ƙarƙashin daular musulunci. Abdullahi bin Umar ya ce wannan sura nazalat hadhihi sura fi awsat ayyam at-tashrik min hajjat al-wada'i, shekarar da annabi yayi hajjin ban kwana, a wannan shekara ne Allah ya saukar da wannan sura. Yace fa Arafa Rasulullahi annahu alwada'i, daga nan annabi ya san cewa saukan wannan sura wato ban kwanansa ne da duniya. Ka duba littafin Bukhari hadisi na 4969 da hadisi na 3627, Abdullahi bin Abbas ya ce masalun duriba li Muhammadin nu'iyat lahu nafsuhu. Wannan wani misali ne da Allah ya buga wa annabi Muhammad yana sanar da shi cewa mutuwarsa fa ta zo. Bayan an yi hajjin bankwana ranar sallah ana Mina ranar sallah Allah ya saukar da suratul fath idza jaa nasrullahi wal fath. Daga wannan ranan zuwa mutuwar manzon Allah kwana 80 ne. Saboda haka Allah yake umurtan annabi cikin kwanaki 80 ɗin nan ka tsaya fa kai tsaye, ka tsaya ka'in da na'in, ka ringa tasbihi, kana istighfari, kana tahmidi, ka yawaita ibada. Don haka Sayyiduna Umar lokacin da wannan sura ta sauko Da shi da babban annabi shine Abbas, baban Abdullahi bin Abbas, lokacin da ta sauko wallahi sai suka fashe da kuka, na ta kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, me yasa kake kuka ya kai Umar? Sai ya ce abkani anna kunna fi ziyaratin min dinina. Abin da yasa ni kuka, muna cikin ƙari ne na addinin mu, kullum ana ƙara mana abin da ba mu san shi ba. Yau sai mu samu ilimin da jiya ba mu sani ba, gobe in ka zo mu samu ilimin da ba mu san shi ba a yau. Kullum ƙaruwa muke yi. To gashi kuma yau Allah ya saukar da aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau na cika muku addinin ku. Sayyidina Umar ya ce to fa amma idza akmila, tunda fa an cika addinin, karuwar da za mu yi da kai fa ta kare, tunda an riga an cika. Fa innahu lam yakmul shay'un illa naqasa. Duk abin da aka ce ya cika, to daga wannan rana kuma me zai faru da shi? Sai na ƙasa, raguwa kuma zai yi ta yi. Kala sai manzon Allah ya ce sadaka, gaskiya ka faɗa ya kai Umar. Akwai hadisai da yawa, ka duba silsilatu sahiha hadisi na 2218, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min amin illa alladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum. Babu shekaran da za ta zo face wadda za ta biyo bayan ta ta fi ta sharri har tashin kiyama. Bara ta fi bariya sharri, bana ta fi bara sharri, baɗi kuma za ta fi bana sharri. Kullum gwamma jiya ne da yau, in ji manzon Allah, har zuwa haɗuwar mu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullum Allah yana ɗaya da albarkan komai ka sani. Ka duba mulkin Najeriya, su Shagari kai wannan ta'adi kaza aka hambare shi. Ana nan baban gidan wuf, wannan irin wahala Buhari Buhari kai ko wannan irin wahala baban gidan hambare shi. Baban gidan na mulki ba irin yadda ba yi ba ƙasar nan, ai wannan mutum dujan ne kaza, har dujan an kira shi ko komai yayi tsada. Baban gidan ya mika mulkin, ya ba wa Shonekan, Shonekan ya miƙa wa Abacha, Abacha sai da aka kai ga la'antarsa, sai da aka kai ga tsine masa ko ya bar mulkin, Abdulsalam ya karɓa. To yanzu muna mulkin Obasanjo. Ina so don Allah ka faɗi gaskiya, da mulkin da muke ciki da jiya ba. To in ma baka faɗa ba wani zai faɗa, zai ce gara jiya. Domin maganar manzon Allah, annabi ya ce ma min amin, babu shekarar da za ta zo illal ladzi ba'dahu sharrun min, face shekarar da za ta biyo wannan sai ta fi wancan sharri, hatta talqaw rabbakum, har ku sadu da Allah. Wata riwaya manzon Allah ya ce la ya'ti alaikum zamanun, babu zamani da zai zo muku illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, face wanda zai biyo bayan sa ya fi shi sharri. Wata riwaya manzon Allah ya ce innal islam bada'a gariban wa sayaudu gariba, musulunci ya fara a bako haka kuma zai kare a bako. Annabi ke cewa innan nasa dakhalu fi dini afwajan wa sayakhrujuna min ad-din afwajan. Mutane sun yi ta shiga addinin nan ƙungiya ƙungiya, to haka kuma za su yi ta fita addinin nan ƙungiya ƙungiya. Allah ka sa ba ma cikin su. Abu na biyu da wannan wato sura take karantar da mu shine Allah ya umarci manzon Allah da yin tasbihi, shine ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ko ka duba littafin Bukhari hadisi na 4967 da littafin Muslim hadisi na 484. Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace ma salla an-nabiyyu salatan ba'da an nazalat alaihi idza jaa nasrullahi wal fath. Babu wata sallah da annabi ya sake yi daga lokacin da Allah ya saukar masa da suratu iza jaa, kwanaki 80 da yayi a rayuwarsa bayan saukar iza jaa ɗin nan, duk sallan da annabi yayi to illa an yaqula fiha, yana faɗin a cikin sallan annabi yana cewa subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangijinmu, godiya tana gare ka ya Allah, ka gafarta ni. Tun daga wannan lokaci kaga yana aiki da wancan umarni da aka yi masa a ƙarshen suratu iza ja'a. Ko a sahihul Bukhari har yanzu hadisi na 4968 da littafin Muslim hadisin na Aisha tace kana Rasulullah yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, annabi yana yawaita faɗa a ruku'insa da sujjadansa yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. A wata riwaya Nana Aisha tace sai na tambaye shi nace araka tuksiru min qawli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilai, ya rasulullah Naga kana yawan faɗan subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah, atubu ilaihi, me yasa kake yawan faɗa? Da can baka yawan ta faɗa ba sai yanzu. Fa qala, sai annabi ya ce mata, khabbarani rabbi anni sa'ara alamatan fi ummati. Ubangiji na ya bani labari zan ga alamar mutuwa ta ta wajen al'ummata. Fa idza ra'aytuha, lokacin da na ga al'ummata suna yawa ana ta shiga musulunci ɗin nan, to alamar mutuwa ta kenan. Aksartu min qawli, Allah yana umurta na in yawaita yin tasbihi da tahmidi da istighfari da kuma tuba gare shi. Faqad ra'aytuha, annabi ya ce to na ga alamar mutuwata ta zo, shi yasa nake yawan istighfari, nake yawan tasbihi, nake yawan tahmidi, nake yawan tuba ga Allah maɗaukaki. Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam akhir amrihi la yaqumu wa la yaqudu wa la yaji'u wa la yadhhabu illa qala subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh. Ummu Salama tace daga lokacin da Allah ya saukar ma annabi da iza ja'a, to in zai zauna sai ya ce subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh. In zai tashi sai ya ce subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh. In zai fita sai ce subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh. In zai shigo gida zai ce subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh. Duk abin da annabi zai sai ya faɗi wannan kalma. Fa sa'altu, sai na tambaye shi, ya rasulullah, baka saba yin haka ba? Kana sai ya ce inni umirtu biha, haka Allah ya umarce ni in dinga yi. Yace fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Don haka Abu Huraira a riwayarsa ya ce ijtahada an-nabiyyu ba'da nuzuliha hatta tawarramat qadamahu. Daga wannan lokaci da surar nan ta sauko, manzon Allah ya tsaya da sallah, sallar da da baya irinta, sai da kafafunsa suka kumbura, wa nahala jismuhu, sai da manzon Allah ya rame, wa qalla tabassumuhu, daga wannan lokaci manzon Allah ya bar murmushi, wa kasura buka'uhu, daga wannan lokaci manzon Allah yake yawaita kuka. Daga lokacin da iza ja'a ta sauka, manzon Allah rayuwarsa baki ɗaya ta canza, domin kuwa alama ce ta ya fuskanci lahira. Sa'ad bin Abi Waqqas, kawu annabi, yake cewa ma ru'iya bahikan mustabshiran. Daga lokacin da iza ja'a ta sauka zuwa mutuwar manzon Allah, ba a sake ganin yayi dariya ba, ba a sake ganin ya sake fuska ba. La haula wala quwwata illa billah. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin littafin sa al-Hadiyu, yake cewa hatta sallah, idan manzon Allah ya sallama, abu na farko da yake cewa astaghfirullah, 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 saboda jin umarnin Allah da ya gaya masa can ƙarshen sura. Idan ya fita daga bayan gida sai ce gufranaka, ko lokacin da manzon Allah ya shiga bayan gida zai fito, ya fito ɗin nan sai ce gufranaka, yana da neman gafaran Allah. Ibn Hajar ya ce idan manzon Allah ya gama alwala sai ya ce Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, ya Allah ka sani cikin masu iya tuba yadda kace wa innahu kana tawwaba, shi Allah mai yawan karɓan tuba ne, Allah ka sa ina cikin waɗanda za a karɓi tuban su. Annabi ke wannan addu'a, yana wannan addu'a ta'abbudan, ba don ya saba ma Allah ba. A littafin Imam Tabarani, Abdullahi ibn Abbas yake cewa lokacin da suratu Iza ja'a ta sauko, nu'iyat ila rasulillahi nafsuhu, wato kamar ana sanar da annabi ne ajalinsa ya zo, fa akhadha bi ashadd ma kana qat ijtihadan fi amr al-akhirah. Duk wata ibada da ka sani, manzon Allah sai ya riƙe ta da tsanani fin yanda yake yi da, saboda fuskantar mas'ala ta lahira. Allah shi samu cika da imani. To sannan akwai wata faɗakarwa da ya kamata mu yi a nan. Malamai suna cewa bisa dogaro da waɗannan hadisai da kuma wannan sura da ta sako ga annabi Muhammad, ya kamata duk mutumin da shekarunsa suka ja, mutumin da ya kai shekara 60, ya yi koyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ɗauka Allah ya saukar masa da suratu iza ja'a nasrullahi wal fath, domin fa shi ma alamar mutuwarsa ta zo. Domin annabi shekarun da ya a duniya shekara 63 ne, babu mamaki kai yanzu ka kai 70. Don mutumin da ya kai 60, to daga wannan lokaci shi ma fa ana so ya tsaya ibada ka'in da na'in domin fuskantar lahira. Wannan shi ya sa Sayyiduna Umar ya kamo hannun Abdullahi bin Abbas ya shigo da shi wurin da dattabai suke zaune, saboda ya tunatar da su wata hikima, tsufa ta zo musu, to ga dalilin saukan iza ja'a, abin da ya kamata su yi su waɗannan sahabbai, Su yi koyi da manzon Allah, su yawaita istighfari da tahmidi da hailala, su yawaita tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala domin tattali da kuma tanadi mutuwa. Allah ya sa mu cika da imani. Shi yasa annabi ke addu'a yana cewa Allahumma ja'al khayra umri akhirahu wa khayra amali khawatimahu wa khayra ayyami yawma alqaka fi. Ya Allah, ka sanya wato ƙarshen rayuwa na ta kasance ita ce mafi alheri, ƙarshen aiki na ya zama shi yafi alheri, ƙarshen kwanaki na su kasance su ne suka fi alheri. Kuma bil haƙiƙa rayuwar manzon Allah ƙarshen ta shine yafi alheri, domin annabi ya fi tsananta ibada gab da mutuwarsa. Allah shi samu iya koyi da manzon Allah. Wannan shine ƙarshen fassara na ita wannan sura. Allah shi ba mu ladan karatunta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Rahmanir Rahim. Na farko, akwai abin da ya faru da masu zuwa wa'azi an sun aiko suna roƙon malam Allah ya ce ya malam ya taya su da addu'a. Wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu shine game da tambayoyi. Tambaya ta farko ita ce wannan tana cewa, malam, game da tasbihin da ka bayar cewa za a yi subhanallah sau 10, walhamdulillah sau 10, wallahu akbar sau 10, to shin bayan sallah, to shin wannan yana kasancewa matsayin wannan wanda ake 33 ne, ko kuma shi ma yana cin gashin kansa ne shi daban yake?
Da farko dai su waɗannan ‘yan uwa da suke zuwa tafsiri daga Mayo Belwa, muna musu fatan da kuma roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaggauta ba su sauƙi, kuma Allah ya sa wahalar da suka samu ta zama zakka ne game da laifuka da suka yi ma Allah. Sannan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu. Su waɗannan ‘yan fashi da suka yi musu irin wannan ta'adi, Allah ya fallashe su. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka fallashi waɗannan ‘yan ta'adda waɗanda suke hana mutane yin addini, domin suna neman su hana mutane ne zuwa wa'azi daga ƙauyuka. Ba za mu ce Allah ya la'ance su ba, illa mai fatan Allah ya shirya da su. Su kuma waɗancan da aka cutar da su, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su lada, ya saka musu abinda suka rasa, Allah ya ninka musu. Dama annabi ya gaya mana, duk mutumin da ya rasa wani abu ta hanyar Allah, to bil haƙiƙa Allah zai maida masa daga nan duniya kafin ma lahira. Muna fatan Allah ya maida musu lafiyar su, kuma Allah maɗaukaki ya maida musu asarar da suka yi. Sannan wanda ya tambaya ta farko ya ce mun yi bayani akan bayan sallah za a yi tasbihi sau 10, tahmidi sau 10, da kuma takbiri sau 10 a wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya taɓa cikin littafin Abu Dawud, kuma ya zo cikin sahih al-adab al-mufrad. To ba shakka haka ne, wannan riwaya ce guda cikin riwayoyi da aka samu na zikiri bayan sallah. A wata riwaya ana cewa mutum bayan an gama sallah ya zauna ya yi 33 uku ne. Wata riwaya an ce mutum ya yi 25 biyar. Wata riwaya an ce mutum ya yi 10 10. Wato wannan an baka ne zaɓi, musamman saboda shi ɗan adam an san mai buƙatu ne. Wani yana da buƙatar da zarar an gama sallah maza maza zai tashi tafi, yana da wata damuwa a gabansa. To irin wannan wanda ke da wata damuwa a gabansa, kaga dai kafin ya tashi, tunda an ba da dama a yi 10 kawai ma sai ya 10. Wanda kuma yake da zarafi zai iya yin har 25 ya yi, wanda kuma yake da damar ya yi har guda 33 ya yi. Ko zaɓi aka bayar, ba wai kowanne yana zaman kansa ba ne.
Idan in ka yi wannan ba za ka yi wannan ba.
A'a, in ka yi 10 kuma ba a dalilin za ka yi 33 ko ka yi 25.
Wannan yana tambaya kan cewa a malam ta bayani game da kafin mutum ya yi bacci ya yi alwala. To ya kasance mutum yana da larurin da ba zai iya yin alwala ba, shin zai iya yin taimama a madadin wannan alwala?
Yana da larura ba zai iya alwala ba ko? Sai zai iya tsarki. In ya tsarki shi kenan, ko bai yi taimama ba. Bai iya taɓa ruwa? Haka zai iya taimama, sai ya ɗauke mara wannan alwala ɗin tunda sunna ce.
Wannan yana cewa a tafsirin da kai bara malam ka yi bayani akan wannan ayan wa nafsin wa ma sawaha, yake cewa ka ce annabi yakan yi addu'a idan ya zo wannan ayan. To shin mutum ma zai iya yin addu'a in yayi karanta wannan ayan, ko kuma a'a kususiya ce ta manzon Allah kawai?
Ba kususiya ba ce, mutum zai yi addu'an nan: Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Sunna ce mutum ya wannan addu'a.
Wannan tana tambaya kan cewa shin malam, a hana jariri shan ruwa sai ya kai wata 6 kamar yadda wasu suke yi kuma suke so a yi, shin wannan musulunci ne ko kuma a'a bai da wani matsayi a shari'a?
To, nawa ma fahimta ba ma musulunci ba, yana ga mugunta ne. A musulunci kuwa bai taɓa umarni da mugunta. A bar jinjiri ya wata 6, jinjiri ba mutum ba ne. Wato akwai salo na cutar da mutane da yawa, haka kawai a ce kar a ba jinjiri ruwa ya zauna. Yanzu kai zaka zauna wata 6 baka sha ruwa ba, shi ba mutum ba ne. Wale ba inda musulunci ya ce a yi haka, ba daidai ba ne.
Ana samun typhoid da malaria.
Ana samun typhoid
A ruwan.
A ruwan. To yanzu kana nufin duk wanda yake masallacin da an ba shi ruwa ya sha, an hana shi ruwa wata 6, shi yasa muke da rai.
Wai cewa kake wai 80% na content ɗin nono uwa wai.
Okay. 80% na nonon gyatuma ruwa ne. 80% na nonon gyatuma ruwa ne. To dai ruwa daban, nono daban, kuma duk an ba mu ruwa, kuma mu za mu ba ma 'ya'yanmu. Wannan shine gaskiyar magana. Ba dalilin da zai sa a hana yaro ruwa, sai dai in za a ba ma jinjiri ruwa a bashi mai tsafta. Yawwa.
Wannan yana cewa malam, shin sanya kaset a masallaci bayan sallar asuba yana da asali ko dai baya da kyau?
Ba da asali, ba shi ma kuma da kyau. Ba ma bayan sallar asuba ba, ko ma bayan wace sallah a sa kaset a masallaci ba shi da kyau. Bid'a ne. Karatun Qur'ani ba ma kaset ba, mutum ya tashi a masallaci ya dinga rafsa karatu ya hana mutane sukuni ma ba da kyau. In za ka yi karatun ka sassauta muryarka. Yana da kyau ka duba, wato akwai littafin Ibn al-Jauzi wanda ya yi musamman akan bid'a. Da za ka duba za ka ga babi da ya keɓe musamman akan mutumin da yake kira karatun Ƙur'ani ya hana mutane sukuni a masallaci, ba ma kasir ba. Saboda haka ba daidai ba ne. Hatta ladan bayan ya gama kiran sallah ya dinga karatun Qur'ani ko ya dinga zikiri bid'a ne. Me bid'a? Sabon abu ko? Me sabon abu? Abinda Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Shikenan. In ka ce da kyau, to dole sai ka samo mar matsayi. Annabi yayi? Bayan an kira sallah akwai ladanin da yafi Bilal? Annabi yayi ladanai kashi huɗu. Abdullahi bin Ummu Maktum ladani ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ga Abu Mahzura ladani manzon Allah ne, ga Bilal ladani manzon Allah ne, ga Sa'ad wani ana kiransa Sa'ad al-Qurazi ladani manzon Allah, ladane guda huɗu. Duk ladanan da aka yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani ladanin da ke ƙara wata kalma idan ya gama kiran sallah. Har manzon Allah ya rasu, aka yi zamanin Umar, Abubakar, zaman khulafa'ur rashidina, sahabbai suka ƙare, tabi'ai suka zo suka ƙare, babu wanda ya ga ya kamata, don ganin ya kamata ke sa a ƙago bid'a. Ba ce kar kai karatun Qur'ani ba, amma ba ce kai kowa ya ji ba ko? In ka kira sallah ka gama naka, ko ma gefe ka tsuguna kai karatunka ba mai ji. Wata rana wasu mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin Aisha, kawai sai ji masallaci ya ruɗe, haya haya, ko wannan yana karatu, wannan yana karatu, ba ka jin komai. Sai ya fito shi, kai ya ku musulmai, kuna karatun nan ne fa, wato karatun Qur'ani kuna so ne ku yi shi ku jiyar ma Allah, ku jiyar ma kanku. Me yasa kuke ɗaga murya yanda wannan ma zai hana?